Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu a cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a wannan lokacin zan yi bayani ne akan wani muhimmin magani wanda yake da matuƙar tasiri da amfani a wajen mata da maza, ma'ana maganin warin baki. Amma kafin mu ci gaba da wannan bayani, ina son in yi wa jama'ar mutanen Gidan Magani Herbal albishir cewar a ƙoƙarin da muke yi a wannan channel ɗin na samar da sauƙaƙaƙƙun hanyoyi, ma'ana hanyoyi masu sauƙi na samun magunguna ingantattu na gargajiya. To insha Allah wannan shafi a wani reshen mu da yake ƙirƙira tare da sarrafa magunguna, mun fitar muku da sababbin magunguna masu matuƙar muhimmanci ga lafiya. Kaɗan daga cikin magungunan sun haɗa da maganin sanyi, sanyi na jiki, na ruwa da na gari, maganin basir kowane iri, shi ma na ruwa da na gari. Mun fitar da maganin infection, sanyin mara, shi ma na ruwa da na gari. Ga mai sha'awar siyan na ruwa sai ya siya, ga mai sha'awar siyan na gari sai ya siya. Sannan akwai maganin typhoid da malaria, akwai maganin ulcer, haka kuma akwai maganin shaiɗanu, ma'ana aljanu da suke hawa jikin ɗan adam. Sannan akwai kalolin magunguna irin na ƙarfin maza waɗanda suka haɗa da akwai namijin kura, akwai saƙago, akwai mai damusa, ma'ana namijin damusa, sannan akwai 2 plus 2. Dukkaninsu magunguna ne masu matuƙar inganci. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Babu shakka matsalar warin baki matsala ce wacce take asalinta ta fi alaƙa da amosani. Amma warin bakin kala biyu ne, akwai wanda yake da alaƙa da amosani, akwai kuma wanda yake in mutum yana da wani lalura haka a cikinsa, to sai ta haddasa masa wannan yanayin. Za ka iya ƙoƙarinka wajen wanke baki, ka sa brush, ka sa asuwaki, ka sa makilin, ka sa hodar wanke baki, kai waye kai waye. Amma duk da haka minti 15 da wanke bakinka, da zaran ka buɗe baki kuma za ka yi magana sai a ji wari yana fita. Wani lokacin idan ana jin kunyarka sai a riƙa kau da kai. Wani lokacin ma sai ya zamana cewa wani mutumin in yana jin nauyinka ba zai iya fitowa ya ma bayani ba, amma ba zai taɓa so ku haɗu da shi ba, don kar ka zo kana yi masa magana yana jin tashin wannan yanayi. In baka sani ba kenan. Idan kuma ka sani, to sai ka ga kai kanka kunya kake ji da nauyi na ka je kai magana a cikin mutane, saboda ka san abin da zai biyo baya. Insha Allahu zan yi bayani a taƙaice a yanzu a wannan lokaci ta yanda za a iya magance wannan matsala salin alin da yardar Allah.
Idan ka kasance ko kin kasance kuna fama da wannan matsala ta warin baki, hanyar da ake iya maganin wannan matsala guda biyu ne. Na farko dai, idan har wanda ya faru ne daga amosani na baki ko na haƙori, abin da ake so a samu shine ganyen bagaruwa, ganyen tsamiya, kanamfari, masoro, kimba. Wa'innan abubuwan ƙwaya biyar su ne wa'inda ake haɗawa a daka a yi garinsu. Zan sake maimaitawa: ganyen bagaruwa, ganyen tsamiya, kanamfari, masoro da kimba su ne wa'inda ake haɗawa a yi amfani da su domin magance wannan matsala. Ana daka su a yi garinsu, sai a riƙa ɗiba haka ana ɗan tafasawa a ruwa tare da alum. In sun tafasa sai a sauke, in ya ɗan huce sai a riƙa ɗiba ana kurkure baki da shi. In ba haka ba, sai a samu brush ko asuwaki a riƙa dangwalar maganin ana goge baki da shi. In Allah ya so ya yarda, shi ma wannan yana da matuƙar tasiri, kuma wannan matsala za a rabu da ita kenan da yardar Allah. Sannan hanya ta biyu, in ya kasance mutum matsalarsa ba amosanin baki ba ne ba, kansa ce da take fitowa mutum ta ciki, ko kuma a gas na ciki idan yayi yawa, duk suna haddasa warin baki. Za ka ga warin ba daga bakin yake fitowa ba, daga ciki yake fitowa. Irin wannan za ka ga hatta kai karan kanka kana jin warin. Amma in na amosani ne, kai ba za ka ji warin a bakinka ba, amma inda za ka dangwalo yawunka ka shinshina, za ka ji yana wari. Amma idan irin waccan matsalar ce ta sinadarin wato gas da ya yi wa mutum yawa a ciki, ko kuma kansa ta ciki, to za ka ji idan warin yana fitowa ta bakinka, kai kanka kana jin warin. To hanyar da ake iya magance shi shine za a samu ganyen garafuni tare da ganyen iccen maji ko kuma sassaƙinsa. Za a haɗa da garafuni ɗin a riƙa dakawa, in ya bushe, ma'ana sai an shanya su sun bushe sannan za a daka. In aka daka ɗin nan, sai a riƙa ɗiban garin maganin ana tafasawa, ana kurɓa, ana sha. Bayan an sha, in kuma aka tashi daga bacci da safe, da shi za a fara kurkure baki. To shi ma in aka yi wannan, in Allah ya so ya yarda, za a rabu da matsalar da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.